Sai ya bayyana. 'Yan Najeriya, dole sai kun tabbatar da maganar da shugaba Tchiani yayi gaskiya ce, ba ƙarya ba. Ku tsaya ku saurari wannan voice ɗin. Wani cikakken ɗan Sakkwato ne ya turo min da wannan voice ɗin, wanda ba ma ni na faɗa ba, domin ku tabbatar da maganar Lakurawa gaske ce ko kuma ƙarya ce. Ku tsaya ku saurari wannan voice ɗin ku ji.
Abubuwan da suke faruwa ne, kamar irin maganar nan da shugaban ƙasar Nijar ya na cewa akwai Lakurawa tare da sojojin Faransa. Gaskiya mu dai a namu yanki kamar mun tabbatar da haka. A namu yanki na ƙaramar hukumar mulkin Binji akwai wani daji wanda yake tsakaninmu da Balle, ya dawo Tangaza, Gudu, Gidan Madi, har nan zuwa Binji. Da Binji shine dajin ya ɗauka ya tafi Augi, inda an kace Lakurawa sun kashe mutane 18 ɗin nan kwanaki Augi. Dama babu na nisa da wannan gari, ainihin gari wanda ake cewa Mera. Daga Augi har zuwa Argungu zuwa Kangiwa, duk dajin nan ya haɗa. Gabansa kuma sai ta yi iyaka da Nijar, daga nan sai cikin Nijar. To gajiya ɗin lokacin da tura wannan saƙon, duk da cewa ni bana gida yanzu, ina wurin cirani a nan Port Harcourt. To gaskiya irin abubuwan da ake ba mu labari suna faruwa gida yanzu, to sai dai a hankali. Lalle mutanen ba su taɓa kowa, kuma yanzu sun daina kama dabbobin kowa, amma dai suna nan cikin dajin nan. Abun da ma ake ba mu labari, ga shekaran jiya jirgi guda biyu suka zo wannan dajin, suka sauka, suka tashi kuma suka koma inda suka fito. Kuma ana tsammanin cewa bayan jiragen su sauka sun zo nan cikin garin mu, sun kai su 100 da wani abu da masu shukan su, wasu ma suka zo suka yi sayayya. Duk wani mai shago a nan, inda kana sai da kayan abinci tsakanin garin kwaki, Indomie da duk wani abu da kasan da ɗan adam ke ci, sabulun wanki, sun siya sun tafi da shi. Bukukuwa suka yi suka koma cikin wannan daji. Duk sai kuma zaka samu biyu ko uku waɗanda sun ka zo wannan garin namu. Tsakanin garin mu, sunan garin namu akwai Annada, kuma suna zuwa Matabari, suna zuwa Kalgo, duk a cikin ƙaramar hukumar mulkin Binji ne wannan dajin yake. Wala akwai 'yan ta'adda da dama cikin wannan daji. Wannan abun ya daɗe yana damuna. To ba yadda za a yi in bidiyon dan sabida yadda abun ke hana ni in bidiyon, mahi akasarin Fulani yan uwan waɗanda ke ta'addanci gaskiya sun sani, inda na yankin Sokoto ne, ga bakin Zamfara, Sokoto, Kebbi, da waya ka samu wani Bafulatani wanda bai san dajin Annada ba. Ana ce ma dajin Dajin Annada. A nan cikin ƙaramar hukumar mulkin Binji yake. Dajin ya haɗa da Karami, ya kuma yi tsakani da Balle, local government ɗin Balle. Balle kuma iya ta yi iyaka da Nijar. Haka abun yake. Al'amarin da kullum gashi nan sabo, kullum gashi nan sabo, kaga wannan, kaga wannan. Abun da sai dai addu'a kawai ake. Amma lalle kwanakin baya sun ɗora ɗibar dabbobin mutane, amma dai gaskiya yanzu sun daina ɗibar dabbobin mutane. Sannan wannan harin da kaji an ce an kai a Silame, wala ba Lakura aka kai mishi ba. Dan tsakaninmu da Silame duka abin da muke ɗauka da mashin zuwa Silame a wannan ƙauyen da aka kai harin, 250 da mashin, zuwa da dawowa muna amsa 500. A lokacin da nake kabu kabu ne wannan sallar karama, na je can na yi okada a can, da garinmu zuwa Silame 250, zuwa dawowa 500. To wannan wurin da aka kai wannan harin, wala ba Lakura na aka kai mishi ba. Su dai sun yi mistake ne kai su dangana, sun yi mistake ne sun kai shi, amma ba su haƙura, sai suka ce Lakura su babu Lakura wannan gurin, ko alama babu Lakura wannan gurin. Inda Lakura suke suna na a cikin daji tsakanin Balle zuwa Binji, Tangaza, Karani, ya kawo Augi, ya kawo.
In taƙaice muku labari ya koma ƙarami. Al'ummar Sokoto sun tabbatar da cewa Lakurawa akwai su, sannan mutanen da aka kashe musu ba Lakurawa bane ba. Mutanen da aka je aka kashe ba Lakurawa bane ba, amma shugaban sojin Najeriya ya fito ya ce su ba su missing ba, mutanen da aka kashe a Silame Lakurawa ne. Bayan kuma sun riga sun san inda Lakurawan suke, dan har sun fi mu sanin ma inda Lakurawan suke. To kawai mu yanzu a Najeriya da kowane ɓangare, duk wanda kaga ya fusata a Najeriya, ba Fulani ba, ba Bahaushe ba, fusata shi akai, an zalunce shi ne. Dan yawanci abin da ke faruwa.